Usman, wanda aka fi kirana da Abba.
Na. To Abba, ga ka a cikin shirin Daga Masarautunmu na SDB Hausa TV. Me za ka iya cewa game ga shi sarkin samarin Hausawan Afirka?
To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani ku 'yan jarida da kuka zo kuka ɗau abubuwa, an sa ƙwarya ne a gurbinta. Saboda dama ai matashi sai matasa. To alhamdulillah, ba abin da za mu ci ma Allah da wannan ni'ima da ya yi mana na ɗauko ɗaya daga cikinmu wanda ya cancanta ya riƙe matsayi, kuma Allah ya bashi wannan matsayi. Alhamdulillah, matasa za su amfana da shi sosai fiye da ma yadda muke tunani. To kamar yadda muka sani, shi sarkin samari na Afirka yanzu wanda yake da riƙe da matsayin mutum ne mutumin kirki, kuma mutum ne mai taimakon bayan Allah. In dai za ka zo mai da buƙatar ka ta wadda ba ta fi ƙarfin shi ba, ko da lafiyar shi, ko da aljihun shi, ko da wani dama da yake da ita, to zai maka. Wannan shine a taƙaice.
Kana nufin yanzu kamar irin wannan ɗabi'u nasa ko halayya su ne suka ja hankalin ita wannan masarauta har ta waiwaye shi?
Wannan haka ne, shine suka ja hankalin matasan da suka je suka kai proposal ɗin shi ya cancanta a ba wannan matsayin. Shi kuma sarki ya duba ya gani, ya yi bincike, ya yi investigation dai sosai, har ya kuma zo ya kirawo shi aka mai wannan.
To a matsayin ku na makusantan shi sarkin samarin ɗan madamin Hausawan Afirka, wani irin gudunmawa kuke gani zai ci gaba da bayarwa a cikin matasa?
To alhamdulillah dai, abinda muke gani zai ci gaba da bayarwa kamar a fannin tsaro da fannin taimakon matasa gurin samun musu da aikin yi da makarantu, scholarship kenan, duk yana cikin wannan situation ɗin, kuma duk zai iya ba wa matasa dama.
Ba ka ganin kamar shi wannan naɗin sarauta da aka yi wani nauyi zai ƙara haɗuwa a kansa, duba da ita sarauta an ka duba yadda take kamar mutum shi nasa yake zubawa?
Na'am, haka ne. Ka san Allah yana ɗaukar bawa ne ya sa shi a matsayi da gurbin da zai iya. Saboda shi Ubangiji baya ɗora wa mutum nauyin da ba zai iya ɗauka ba. Duk abin da kaga Allah ya baka, to tabbas ya duba zuciyarka ya san cewa za ka iya ɗaukar wannan nauyin, shi yasa ya ɗauka ya
Kai yanzu a naka fahimtar, shi sarkin samari ya cancanta ya zauna akan wannan kujera ta masarautar
Wannan haka yake, cancantan ne ma ta sa na gaya ma matasa.
To me saƙon ku na godiya da
To alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa wannan masarauta sai dai mu mata godiya. Allah Ubangiji ya ƙara mata albarka. Allah ya sa wannan ayyukan da take yi na zaɓo cancantattu take ɗora su a wannan matsayin, ya sa ta ƙara buɗe idonta wurin zaɓo wanda suka cancanta, wanda za su taimaka wa al'umma, su taimaka wa mata, su taimaka wa maza, su taimaka wa matasa, su taimaka wa tsofaffi, su taimaka wa dai kowa da kowa. Ta ƙara buɗe idonta, ta ƙara zaƙulo irin wa'annan mutanen, ta ringa ba su matsayi irin wa'annan.
Masha Allah.
To alhamdulillah.